Manzo Allah ya ce da Salman al-Farisi, ka je ka gaya wa ubangidanka ya ɗora ma fansa mana, ka biya shi, ka zo ka zauna ka ci gaba, ka zama cikin rundunar Ubangiji. Ije ya samu mai gidansa ya ce, ka ɗora min fansa in biya ka don in koma gurin manzan Allah. Ya ce to za a ɗora ma fansa. Ya ce ina so ka bani ukiya 40 da yake nan, sannan ka dasa min dabino guda 300. Idan na ci 'ya'yan sai in 'yanta ka. Ya tafi gaban manzo Allah yana kuka, ya Rasulullahi, a bauta zan mutu. Kamar yaya? Ya ce ukiya 40 zan bashi ta zinare. To yanzu ka san ukiya 40 ɗin nan, kamar fa mutum misali yana faskare fa, a ce ka dinga zuwa kana aikatau, amma abin da ake so biliyan 3 za ka tara. Kaga wannan ai ko a mafarki ba zai tara wannan kuɗin ba. Ko a mafarki kan ya tara miliyan 1 ma an tashe shi daga baccin. Ya ce ukiya 40 za ka bayar, ita kaɗai ta ishe shi tashi hankali. Ya ce kuma sannan ya ce wai in dasa masa dabino guda 300, kowanne sai ya kama ya yi daidai, ya zo ya ƙirga bishiyoyinsa na dabino guda 300, sannan sai ya ce yau ya ‘yanta ni. Ya ce ba zai ‘yanta ni ba ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce ka je ka gaya masa zai ‘yanta ka, ya faɗi duk yadda za a dasa masa, kuma gobe za a bashi ukiya 40 ɗin nan. Haba, shugaba ba dama malam. Ai shi kanzon lahi ake kiransa, sayyidina hujjatul lahi, sayyidina harisun alaikum, sayyidina ma'alumu, sayyidina shahiru, duk sunayensa ne malam. Shugaban talikai ya ce ka je ka ce ya yi ma bayanin a wace gonar za a dasa masa, za a dasa masa bishiya 300 wacce kuma zai ci 'ya'yanta. Shi ya ɗauka da wasa ake yi, lamarin annabi ko ba wasa malam. Ya ce ya faɗi gonar da za a je. Shugaba ya ce sahabbai kowa ya kawo tsinken dabino guda ɗaya, ma'ana tushen dabino wanda za a dasa. Ai daga safe kan yamma sahabbai sun haɗa wato gindin dabino guda 300. To yanzu ya rage ya kowa ina so ya gaya za a yi wannan abin. Shikenan. Da safe aka ɗebi wannan tushen dabino guda ɗari, tushiyar dabino guda 300, aka tafi gonan mutumin nan. Ga sayyidul wujudi a gaba, sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ana haƙa, kowanne ana hahaƙawa, guda 300 ne cif aka zo da su. To duk an gama haƙawa, to yanzu ba a yi kowa izini ya sa ba, shi kaɗai zai dasa guda 300 nan. Guda 300 da kansa zai dasa su. Ya ɗauko na farko ya riƙe a hannunsa, ya saka a cikin ramin, ya mai da ƙasa ya rufe, yana sakinta za ka ga ta kama. Sai ya tafi na biyu. Sai na Umar ya ga mu'ujiza ta koma kaman abu mai sauƙi. Shi ma ya ɗauki guda ɗaya idasa da hannunsa. Da shugaban talikai ya gama dasa guda 300 nan, gabaki ɗayansu sun kama. Sai ƙwaya ɗaya ce aka ganta tana nan yadda take. Ke waccan fa? Sai na Umar ya ce ni na dasa ta. Ya ce ba za ta yi ba. Ya zo da hannunsa ya cire ta, sannan ya sake mai da ita. Sannan sai ai abin da isa wannan tafin hannun ne a jiki komai yake. Wannan tafin hannun a jiki komai yake. Bika fai karibul khalqi durran. Da aka dasa dabino 300, Sahabbai kowa ya ji ijin samala, kowa suna ganin wani irin ta'ajibi da ƙwaƙwalwa bata taɓa idrakin wannan abun ba. Shugaba ya ce a zo a je gida za a biya kuɗin nan, kuma yanzu ukiya 40 ɗin zo mu je a je a kai masa. Sai da ludu da ana shiga sai ɗauko dunkulen zinare, dunkulen zinare kamar kwan kaza, sai ya sa a jikin harshensa, sai ya kewaya shi, sai ya ce a tafi wajen ƙira, a tafi wajen ƙerawa, a dinga yankan wannan ana yin sisin gwal har a fitar da ukiya 40. Ukiya 40 ya ce zai fitar. Shugaba ba dama mala. Aka kai wa mai ƙira ya sa yanko wannan zinara, sai a mai da shi, sai a mai da shi sisin gwal. Ana yanka, ana yanka, ba a yanki rabi ba, ukiya 40 ta fito. Ya taho gurin shugaba ya ce an fitar da ukiya 40 ya Rasulallah, wannan biliyan 3 da na faɗa a kuɗin Najeriya. To an fitar da su, ya ce amma ba a yanki rabi ba. Shugaba ya ce a ci gaba da fitarwa. Aka ɗauko ukiya 40 ɗin, ya ce a je a kai masa. Aka je aka kai masa. Ya ce ai ga wata ukiya 40 ɗin an kuma fitar da ita ya Rasulallah. Ya ce ita kuma ka ɗauka taka ce na baka. Eh, wannan shine shugaba ma.